Barkanku da zuwa Duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Zata ta juyo don ba ta yi tsammanin ganinsa ba, suna haɗa ido da shi ta yi saurin ɗauke kanta, fuskarta a matuƙar ɗaure. Me ya kawo ka ɗakina please? In dan sauke haƙƙi ne, daga yau na yafe, ka ƙyale ni kawai, ba na son ka sake ci min mutunci. A mugun mamakance Aina'u ya ce, "Wane cin mutunci?" Mufrad ya ce, "Aina'u, wane cin mutunci ne miki? Wai me aka yi miki ne?" Wani maraitaccen kukan baƙin ciki da takaici ne ya kubce mata, ta ce, "Ƙarya kake, ranar kwana na ba ka yi min rawar ƙafa. Gaskiya ka faɗa ko? Wato ni ban iya komai ba. No, ya isa haka, na san matsayina da matsayin kasancewa ta da kake da ni, baka ba mu mahimmanci ba. Ka tashi ka je wajen aljannar duniyarka, ka bar ni in huta a nan." Tare da lumshe idanunsa ya cije lips ɗinsa ya ce, "Ki daina faɗan wannan shashancin, Aina'u. Yau ranar birthday na ne, don haka kar ki sa na ji ba daɗi." Cikin bori ta ce, "Ƙarya ce, ƙarya kake yi, ka zo ne don ka sa in ji haushi." Take ya haɗe ransa ya ce, "A kan me? Don baki yi min ba sai kar wata ta yi min? Ai ba don a ƙuntata miki aka yi hakan ba. Ke ce komai baki so." Kukan ta ci gaba da yi wanda da gani ka san tana cikin damuwa. Ya ce, "To ki yi haƙuri." Matsowa ya kamar maraya ya miƙo hannunsa zai taɓa ta, ta fusge tana mai ƙara sautin kukanta. Haƙuri ya shiga bata a dame yana lallaɓa ta, amma har yanzu bata gama yanke hukuncin me za ta ɗauka ba. Duk sanda ta tuno da cewar wai Rufaida ta fita a wajen mijinta, ba ƙaramin hakan ƙona mata rai yake ba. Ya yi rarrashi har ya zo ya gaji, ya kai kusan minti 30 yana mata bayanin manufarsa. Kawai ya ji a ransa cewa bai dace yana haɗa su a fili ba ne, sannan yakan goranta mata duk da ma dai ita take jawowa. Amma kuma ba yana haka ba ne don ya sa ta ji haushi. Can da ya gaji sai ya sauke ajiyar zuciya, ya ɗauko gift bag ɗin ya aje mata akan cinyarta. Da sanyin jiki ya ce, "To ga shi nan, gift ce, na gode." Ta kamar za ta yi wurgi da abin sai ta fasa, karɓa ta yi ta buɗe jakar a wulaƙance. Tana so ne ta ga meye a ciki, in abin banza ne ta ajiye mishi. Tana sa hannu kuwa ta zaro wani black cover kit mai kyau, tana buɗewa ta ci karo da walƙiyar wata sarƙa wacce ta ci design mai ƙaramin ɗaukar ido da saurin shiga rai. Sama da ƙasa ta nemi damuwa da ƙuncin da take ciki ta rasa. Tsira idanu ta yi tar a kan tana jin kamar za ta sake ta yi ihun daɗi. Da ƙyar dai ta danne ta haɗe rai ta tarkata ta ɗan turo gabansa ta ce, "Me zan maka da wannan?" Ya murmushi cikin yaudararren salo da sauke kai ya riƙo hannunta ya ce, "Naki ne, wannan gift ce na musamman da na baki. Allah ya huci zuciyarki." Kan ta sake magana ya warware ya saƙala mata abin a wuya. Ta ji sanyi a ranta amma ta ja tsaki cikin burga, bai kula ta ba ya ce, "Kin yi kyau." Hawayen munafurci ta sauke masa, "Ai dama ka faɗa ban da wani amfani a wajenka. Sai sauke yaƙi, ban gode ba, ni ka cire abin wuyarka, kar ma ka ruɗe ni wata rana ka zo ka min gori." Ya ce, "No, ni gorin me na taɓa miki?" Ta ce, "Cewa kake ni ban iya komai na riƙe miji ba." Ya ce, "Ba haka nake nufi ba. Ai kin fi ni sanin me nake nufi, in za ki gyara kawai ki gyara." Wani hararsa ta yi ta ce, "Ko?" Ya ce, "Zan aiko miki wasu kuɗaɗe ki amfani da su." Kamar ta tashi ta rungume shi ta je, amma ko na gode ba ta iya cewa ba, ta ɗauke kanta kawai. Ita a haka magani take kamar raini ne ya sa ya gaya mata haka. Shi kam ko a jikinsa bai damu da ya gama abinsa, dama kawai so yake ya yi clearing don ya lura da ita ta saka musu ido sosai shi da matarsa. Ya san tana ganin abubuwan da babu daɗi, amma kuma yana so ya yi clearing ɗin komai. Sarƙar ta ɗauko ta sa a gabanta ta ci gaba da kallo tana jawo wayarta ta danna kira.
Wasu Maryam da alama yau za ta je burga. Ko ɓangaren sa bai nufa ba yau da ɗaya jakar ya wuce site ɗin Rufaida da sallama ya shigo. Ganin ta kwance shiru kamar mara lafiya ya sa ya ji hankalin shi ya ɗan tashi, yanayin ta tun jiya dama yake ɗan kashe masa jiki. Kamshin daddaɗan turarensa ta jiyo cikin sanyin murya ta ce, "Daɗin Jiniyo." Wani daɗi ya ji a ransa suna da ido ta taso da sauri ta faɗa jikin shi ta ƙanƙame shi. Wani ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke sannan ya ƙanƙame ta shi ma yana furta mata "I love you" a cikin kunne. Sun fi minti 10 suna juyi cikin shauƙi, zuciyarsu tana bugu da tsananin son da suke ma juna. Kallon cikin idanun shi take haɗe da wata siga ta daban, tana sake jin tarin ƙaunarsa mara iyaka da misaltuwa. A yayin da ya shagala wajen kallon ta, domin kuwa kullum kyau take daɗa yi mishi. Ita ma kallon shi take ci gaba, kallo mai cike da tsantsar kamala tattare da jarumta, domin kallo ɗaya za ka masa ka tabbatar da hakan, kasancewa shi ɗin namiji ne mai na buga a jarida wanda samun irin su ke da wuya, sannan kuma abin buƙata da muradin kowace mace mai ji da kanta ta ko'ina. Mufrad ya haɗu iya haɗuwa ba shi da makusa. Muryarsa sarƙe fusgo magana da ƙyar bakinsa ya ce, "Gaskiya kina sa ni a farin ciki. Ni na ma manta da ranar birthday ɗina, amma kin saka na ji daɗi, na gode," cikin murza hannun shi a nata. Ta ce, "Kar ka damu, ka san zan iya yi ma fiye da haka. Yaya Mufrad, kai ne hasken rayuwata." Daga nan wani kiss na bazata ya masa ta masa sai da ya yi gigice ta ce, "I love you." Da wani irin sauri ya sake rungume ta a jikinsa. A kunne ya raɗa mata, "Baby, lafiyarki kuwa, ko dai za mu je mu ga likita ne?" Ya ƙarasa faɗan hakan yana hura mata iskar bakinsa a fuskarta, wanda hakan yake haddasa mata gagarumin faɗuwar gaba. Wani lamota a jikinsa don jin sa take yana mata yawo a dukkanin ilahirin zuciyarta. Wani irin jarababban kallo ta ɗago take bin sa da shi a yayin da ta ɗora hannu a kan ƙirjinsa tana yi mai murmushi. Bayan sun gama natsar da kansu ne sun yi wanka, an kira sallah azahar, har ta wuce da kusan awa guda. Tana maƙalƙale a jikin shi likitansu ya hau kira a waya. Cikin awa 2 kuwa sai gashi ya iso. Jininta aka ja aka gwada, alhamdulillah, maganar ta zama gaskiya, wani cikin ne da ita. Murna ya dinga yi yana gode ma Allah, ita kam sai kallon shi take da hawayen da ke daɗa taruwa a idonta. Jin ta yi shiru ya sa ya juyo da ita, hawayen da ya gani a idonta ya sa shi yin murmushi mai sanyi ya ce, "Kukan me zaki kuma?" Limshe idonta ta yi, hawayen da ke tare ciki da ta tare ciki ya shiga gangarwa. Murmushi ya yi ya sa hannu yana goge mata hawayen da ya zubo mata. Hannun shi ne ya kai kan lips ɗinta a hankali ya shiga yi mata magana yana rarrashinta. Laulayi yana ɗan shigarta a hankali. Waje ta nema ta kwanta a ranar, bata san inda hankalinta yake ba. An cika mata akwatinta da kyaututtuka duk na godiya, ga tsadaddun sarƙoƙi na kuɗi, ga kiɗin haɗaɗɗiyar mota, gaba ɗaya dai abin burgewa. Bayan ta tashi ne ya kashe mata kuɗi ba na wasa ba, ta yi murna, ta rungume shi tana ihun murna kaf gidan babu inda ba za ka ji sautinsa ba, gaba ɗaya har babban falo. Wani wayar waƙar James Young da ke nuna babban sikirin ɗin tibansu a wani music aka tasa a ɗakin suna ‘yan rawarsu abin burgewa. Wani irin jin daɗinsu suka dinga yi har Aina'u ta dawo ma ba su sani ba. In ta ga ana farin ciki hakan ta san dole da wani abu.
Bata kuwa tashi sanin asalin dalilin sabuwar soyayyar da take shaƙa ba sai washe gari da sassafe da Rufaida ta ɗan tashi tana amai a wajen cin abinci. Tana fahimtar cewa ciki ne da ita, ta kira Zara kawai tambayar ta ta yi sunan maganin da za ta saka mata cikin ya zube. A take kuwa Zara ta rubuto mata magani mai ƙarfi. Ko nuna ta san halin da ake ciki a gidan ba ta yi ba, washe gari ta buɗe firij ta ɗauko fresh milk wanda ta lura Rufaida tana yawan sha da safe, take ta tiltila maganin a ciki ta ja ta matse. Wajen ƙarfe 8 as usual Rufaida ta sauko ta yi abin da za ta yi, ta kwarbi madara kaɗan. Daga nan ciwon ciki ya turnuƙe ta, ta dinga koza amai a tsakar gidan kamar hanjin cikinta ne zai fita. Hankalinsa sosai ya tashi, ya ma rasa yadda zai yi. Ɗakinsa ya nufa ya ɗauko mukulli, tun daga sama yake jiyo ta, yake jin ta tana cewa, "Ki yi, ki yi, ki mutu kowa ma ya huta, Allah ya sa ki mutu maiya kawai." Yana saukowa da ta san ya ji ta sai ta shiru da bakinta ta taya shi riƙe Rufaidar suka yi asibiti. Immediately aka bata gado. Abin tun yana wasa sai gashi wai har an saka mata injin taya numfashi. Aina'u dai ta daure ta tsaya tare da shi har sauran family members suka ji. Ba wani labari a fuskar Cuzu sai zancen cikin. Masha Allah, yau sai ya ga kamar ya ƙara samun sakin fuska a wajen duka ƙannensa. Saboda Nazili ta gama makarantar da ke nan ta dawo, ko kwana 2 ba ta yi a Najeriya ba. As usual Shukura da Hajiya Adada ne ba sa fatin. Mom ɗinsa da Hajiya Mama tun da suka ji kiransa jikin Rufaida, kiransa suke a jikin Rufaida, amma dai ba su samu wani tabbaci daga likita ba. Aina'u kuwa ganin kamar wannan karan kowa na tare da shi yasa ta ƙara jin haushi. Dama can tana da case da su Maryam akan kuɗinta da suka riƙe har yau wasu turo ba. Sulalewa ta yi a cikin su ta ƙara da gaba. Abin tun yana wasa har washe gari Rufaida bata farfaɗo ba. Da sassafe Hajiya Jasmine suka zo da Hajiya Mama, don sosai Hajiya Jasmine ta tashi ta shiga hankalinta. Ita ta matsa a zo ma saboda tana son ta goge abin da ta yi musu a baya. Daga isowarsu ba da daɗewa ba likita ya gaya masa ai poison mai ƙarfi ta sha a cikin madara, amma a gode wa Allah bai taɓa mata abin da ke cikinta ba tukunna. Tana buƙatar wasu 'yan awanni kafin ta farfaɗo. Duk ya biya dame shi, kowa na tuhumar sa ina da ta samu poison milk, kuma har ga Allah ko tunanin lakawa Aina'u zargi bai yi ba, saboda a ganin shi ba za ta yi hakan ba. Wannan karan a wheelchair Hajiya Fulani take ɗan zama, masu aiki suna zagawa da ita. Tunda ta ji zancen ciki ta ƙara lalubo Hajiya ta da ranar wuni suka yi a waya suna ta faɗe-faɗe. Shukura kuwa ba ƙaramin damuwa ta shiga ba kwana 2, amma haka take ɓoye wa kowa. Babban fargabanta shine Prince K ya ce zai haɗa babban birthday party sa a Abuja, kuma ranar yake so ya zamo ranar haɗuwarsu fuska da fuska. To bata sanya abin zai kasance mata ba. Gashi ta ɗau son duniya ta ɗora a kan shi, a kansa ba ta ji ba ta gani. Rashin farkawar Rufaida da wuri ya saka Little Imad shiga wani hali, gashi wannan ya ɗauke shi, wannan ya ɗauke shi, wannan ya ɗauke shi, yaro duk ya galabaita. Daga can Hadisa ta ce sam kawai wannan karan za ta zo ta ga Rufaida. Ya kumba ma da take nan jiki ba ƙwari ta ce ita ma sai ta bi su. Ko da za a ce nan yanzu sau ɗaya ne a rayuwarta, in ce dai za ta zo ta ga Rufaidarta. Haka wasu suka hau shiri gaba ɗayansu ba su faɗa wa kowa ba. Da ke maya malam ya ji batun samun wani jika kawai sai ya ƙyale ta. Rubutu ya yi ba ta ta tafi da shi ma Rufaida, yana ta masifa akan sakaci irin nata. Shi dai duk in abu da Rufaida ne baya taɓa yabawa. Rufaida ba ta ko tashi motsi ba sai can cikin dare, nan ma da amai da laulayi yaronta kawai aka samu damar sada ta da shi, ta ba shi nono ya ɗan jajja sannan ta koma bacci. Hajiya Mama sai baraka take yi akan Hajiya Jasmine ne za ta amshi raino da yayan Imad. Har aka yi ta musu dariya.
Kowa na asibitin har dare face Hajiya Adada da ta yi buris abinta a cikin gida. Tun 5 saura sallama ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa ƙofar sashen ta muryar Zulaini mai aikin su bata cika son sake fuska da su ba. Kawai dai ba ta son a dame ta ne da zancen wata Rufaida. Su Umma Hadiza kuwa sun yi so suna nanike a sashen Hajiya Mama, sun rasa wanda zai kai su asibiti su ga halin da Rufaida take ciki. Sauran take kira Mufrad bai ɗauka ba. Hajiya Mama kuma da ƙyar aka same ta, ta ce musu su jira kawai a nan suna zuwa. Yau sai wajen 10 na dare aka sallame su har da su Mufrad ɗin aka dawo family house. Sashen sa da aka yi da Rufaida, duk ta galabaita. Likita yana kan bincike akan poison ɗin kuma ya ba da oda akan a bi ta a hankali kar cikin ta ya harzuƙa ta je ta yi ɓari. Haka ta dawo sai dai a tayar ko a kwantar. Duk ta jigata ta yi wani sakalau, surutun Hajiya Jasmine da Sikiyan ma kaɗai ya ishe ta. Su Nazili suna ɗan kula ta amma ita ma a take ta shiga ba tana da gudunmawar tana lura da jikin Rufaida. Hajiya Mama tana sashen ta suna ta faman surutu da siya kumbu, duk sun kago su ga Rufaida ga dare yayi. Umma Hadiza kuwa kunya ma take ji, ƙarshen ta haka aka bari akan sai da safe za su musu jagora duka aje. Ranar da ƙyar Rufaida ta samu bacci sabida sosai cikin yake bori yana murɗawa ta ciki, amma alhamdulillah kafin asuba komai ya lafa mata, ta samu ɗan bacci. Yau ne ya kasance bikin birthday ɗin Prince K, gashi mutane sun ƙara cike musu gida. Shukura ta rasa yadda za ta yi. Ta zo da wani tsari don ta je ta same shi a wajen fati saboda har ta gama cire ranta ta aminta da shi, ai ba zai cutar da ita ba. Abin da take tsoro yadda kusan kowa yake nan, ga yashe, ga mumunta, ga Hajiya Mama, ga kuma babban abun tsoron ma yaya Mufrad. Duk haushi ya cika ta, ta rasa yadda aka yi Rufaidan nan take son jawo mata asara. Yanzu gashi ta je ta sha poison, an zo an cika musu gida a cikin zuluminta ta kwana ta tashi. Yau ana idar da sallar asuba bayan waje ya ɗan fara yin haske, Umma ta juye maganin da ya malam ya bayar a jog. Kowa ya sha hijabi a cikinsu suka dosi cikin gidan tare da Hajiya Mama da ta musu jagora. Wai a haka ma lokaci suka yi sun samu da yanzu yana cikin masallaci. Da bori da wuci Hajiya Gwaggo ta sako Hajiya Adada a gaba akan lallai ita ma ta je ko da sau ɗaya ne ta leƙa ɗakin ta ce wa Rufaida sannu. A gaba ta sako ta kamar ƙaramar yarinya, yau ta sha uban royal lafayar ta da ta saba sakawa duk safiya. Rufaida tana da ido da ummanta ta tashi ta faɗo cikinta suka rungume juna. Kowa sai kallon su yake yadda uwa take fallasa mutuwar san ‘yarta cikin yanayinta mai sanyi. Sosai ummanta take yi ta sa ta ta sha rubutun da babanta ya yi. Ita kuwa sam ba ta son ta sha saboda likita ya ce sai suna kula kar ta ci ko ta sha wani abun da zai sa cikin ta yayi wani abu har sai an ga tsayuwar cikin. Akan hakan kowa yake faɗan albarkacin bakinsa. Salamar Hajiya Gwaggo suka soma ji, kowa ya juyo ya ganta ta sha hijabi tana jan ƙafarta da ƙyar. Muryarta ta faɗa da faɗa-faɗan ma ya shigo. Ana ce mata ga mahaifiyar Rufaida, bata yi wata wata ba ta ba da full attention ɗinta wajen suka soma gaisa da Umma. Ashe ke ce mahaifiyar wannan ‘yar, masha Allah. Ta kalli Yakumbo, wannan ce mahaifiyarki ko? Yakumbo tana shirin buɗan baki sai carab suka haɗa ido da Hajiya Adada. A bayan labule ta leƙo kenan za ta yi gulma. A mugun firgice ta fancamo cikin ɗakin jikinta da take ya haurawa ta bi ta sandare a take. Yakumbo ma ta miƙe kamar an zabure ta. Hannunsu da jikinsu duka na rawa-rawa suna kallon junansu a matuƙar razani. Tuni lafayar da ya rufe kan Hajiya Adada ya zame kamanninta. Kamanninta ne ya daɗa bayyana tsar wa gigitaccen idanun Yakumbo. Ƙirjinta na dukan tara tara, numfashinta na sama-sama kamar zai ɗauke. Cikin wata muryar da ba nata ba ta ce, "Inna lillahi, Jakadiya Aisha, Jakadiya Aisha, ke nake kallo a nan wajen ko mafarki nake?"
Ta ƙarashe da wani firgitaccen murya mai ɗauke da zautuwa da kuma tsantsan mamakin abin da idanunta yake gani mata. Har ƙasa Yakumbo ta kai sannan ta fasa kururuwa cikin gigicewar hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gimbiya Fatima Bintu. Allahu akbar. Binta, ashe kina raye. Bintu, ashe kina duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A take dukkaninsu suka yi ƙasa suka suma. Wani irin firgitaccen firgici ne ya kauraye ɗakin. Masu riƙe Hajiya Adada suka rurruƙo ta ta zauna a ƙasa.